Eh to, da farko na sunana Ramadan Booth, amma kuma a karakter da na fito sunana a fim ɗin Iro ɗan Fulani. Eh to, gaskiya wani karakta ce aka bani na yi playing role ɗin a ciki a matsayin Fulani. To kuma yanayin zuciyar Fulani dai yadda aka san sa sauƙin kai, kuma haka aka san sa ɗan zafin zuciya kaɗan. Shi sa aka ɗan bani na lokaci kafin na fito birni a cikin labarin, aka ɗan haɗa ni da wani a ƙauye yana neman budurwata. To ni kuma gaskiya yana zafin kishi ko a gaske. Wato Jaro, baki fahimce ni ba ko? Baki san bana son wani namiji ya raɓe ki ba ko? A radun Allah ba farin jini ba ko jan jini ne da ke, idan wani ya raɓe ki sai na ƙarshe. Rama ko na yi, ko kin manta abin da ya min ne?
Wallahi idan wani abu ya same shi sai na kashe ka.
Eh to, gaskiya yanzu muna cikin wani lokaci ne na canjin abubuwa da yawa, sannan an kawo sababbin abubuwa wanda ba a saba ganin su ba. To don haka wani abun ya burge sosai a location din, sannan kuma an zo da sababbin abubuwa wanda za a dinga amfani da su. A to gaskiya dai na zauna dai mun zauna cikin farin ciki da mun duk mutanen da muke mu'amala su, kowa ana wasa, ana raha, ana jin daɗi, ana nishaɗi gaba ɗaya. Sannan da producer da director gaba ɗaya duka mun ba su haɗin kai da sauran actors ɗin gaba ɗaya, ana abu dai kamar jini ɗaya ake tare gaba ɗaya lokacin. Wato wannan fim ɗin yana ɗauke da darussa kala-kala wanda an taɓo wani ɓangare daban-daban daga cikin al'amarin. Domin ko yanayin da muke ciki a wannan ƙasar tamu ta yanzu, akwai irin abubuwa da suke faruwa wanda mutane suna kallon shi, kuma ya kamata ce an saka shi, an sa ido a kan shi, ba a sa ido a kan shi ba. To ya kamata ce irin da muka shigo da wannan tsarin, da aka shigo da wannan fim ɗin, ya shigo da abubuwan da yake promotion ɗin yara tun daga ƙasansu da suke tasowa, wanda ba a ba su kulawa ko kuma rashin kulawa ko kuma wani zafin zuciya ko kuma wani ga yanda ya taso daga cikin dangin shi. Duk babu abin da baya faruwa a society mu, abin da cikin society muka ɗauko muka yi amfani da shi.